Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar, balle ma ta biyar ɗin gatarar bata ƙare ba.
Mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar mazauna ƙasar Libya ne ke kokawa kan halin da suka tsinci kansu a ciki a 'yan kwanakin nan. Sun dai ce kimanin mako ɗaya kenan hukumomin ƙasar ta Libya suka fara kaman baƙi baƙar fata da ke zaune a babban birnin ƙasar Tripoli. 'Yan Nijar ɗin kuma sun ce ana azabtar da su, don haka suka yi kira ga hukumomin Nijar, musamman ma dai shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, da ya sa baki, kamar yadda Ahmed Idris Sallah ya shaidawa wakiliyar mu Cima'ila Isufu, sai da ya fara da mata bayani kan halin da suke ciki a yanzu.
Hali wanda an kama an kama, wanda ban kama shi ba ma yana cikin tsoro. Ka gani, akwai waɗanda yau ba su zo aiki ba, da yawa duk ba su zo aikin ba, allabe suka gida. An ka fita ana kama ka, an ka zo wajen aiki ana kama, kana zuwa wajen aiki a hanya ana kama ka, kowa allabe ke. Wanda an kama kuma an kama wannan. Hakanan in an kama ka, telefon na hannunka za su amshe, kuɗi wanda yana jikinka duk za su amshe maka. Halin da muke ciki dai gashi dai muna hannun Allah dai ne kawai. Dai mu dai gashi muna hannun Allah ne wallahi.
To kamar abin sabo ne yanzu ne aka hito muku da shi, ko a'a ya daɗe kawai abin da ne yanzu kamari ya yi fara tada muku hankali?
Yanzu yanda muke magana yanzu ma ana yin shi. A ran Laraba aka fara. Ran Laraba yau sati kenan duk ana kama mutane. Yau sati ne, yau ran Laraba aka kama, Laraban da ta wuce. Kuma har yanzu a yau ana kama mutane. Ba sake su ba, har yanzu ana kama. Gida gida suke bi, hanya hanya, titi titi, lungu lungu, ba inda ba ana bari mutane. Ni da nake magana ma kawai Allah ya sare ni ne, Allah kawai ya sare ni ne. Ina aiki yanzu wajen aiki na ne, yanzu haka ina wajen aiki na ne. Allah dai ne ya sare, gashi nan mutane ana kama gaban mu, muna gansu ana kamawa. Ka gani wallahi an kamawa har yanzu ba saki ba. Ba shago, duk mutanen wanda suna kasuwanci ma duk an rufe shagunan su. Ka gani masu sana'a nan, sana'a hannu sun rufe. Leburori wanda muke aiki ban mu samu mu yi aiki. An kai aiki kuɗin ka baka samu.
Hukumomin jakadanci na Nijar, musamman tun da ku ai magana ku 'yan Nijar ne, jami'an diplomasiya waɗanda ke nan Tripoli, babu wani abin da suke don kare al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar?
Gwamnati wannan namu nan na safara wannan ana kama mutane, gashi ana gani kowa da kowa yana gani, ba abun da suke mana wallahi, babu abun da suke mana. Gashi nan duk prison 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 na Libya a cike da bakakan mutane wallahi, ba abun. Yanzu yanzu mu bashi yanzu gashi ana kama shugabannin namu na sahori nan ba abun da suke mana, komai ba su mana. An kama mutum ba su iya su taimaka su sake shi, ba su iya su je su yi magana, ba su yi magana wallahi. Yanzu mu a takaita dai muna hannun Allah ne kawai, ba ma cikin wani hannun safara ko wani abu, hannun Allah dai ne muke. Yanzu haka ana kama gashi nan wallahi, babu yanda za a yi wallahi. A tashi a yi mana magana. Sati yau ana kama mutane, yau sati ran Laraba aka fara, har yanzu gashi ana kamawa.
Menene kuke jira daga hukumomin ita wannan ƙasar, musamman shugaba Muhammad Bazoum?
Yau shugaba Bazoum mu mun kai kuka mu ne wajen shi ne, mun kai kukan shi. Allah zai sare mu, shi zai sare mu. Mu ba mu da wani abu, talaka nan Niger mu Allah zai sare mu, shugaban kasa mu Bazoum shi zai sare mu. Shi ya tashi yayi magana mana, yayi magana da mutanen shi na Niger nan. Wallahi muna sha wahala. Yanzu dan Niger babu wanda zai tafi ƙasashen waje. Dan Niger ya tashi Libya zai zo ya samu dan wani abun shi ya koma gida. Ƙasashen Turawa ba su taya, ba su shiga cikin ruwa wani bahar wannan duk ba su taya ko ina. A nan Libya bakin mu kenan, amma daga nan gashi nan ba a samu zaman lahiya. Ana kamu duk abun da yake jikinka su amshe maka shi, salulanka su amshe, kuɗinka su amshe, gida baka samu lahiya ba, wajen aiki baka samu lahiya, kai kullum a tsoroce kake.
Wani ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya kenan, Ahmad Idrisa Sala, ba Sallah kamar yadda na ambata tun da farko ba.